Ranar Litinin ɗin makon nan ne dai aka gudanar da wani zaman muƙabala tsakanin manyan sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallama na jihar Kano, wato Malam Usman Muhammad Tahir, wanda aka fi sani da Mai Dubun Isa, da kuma tsohon ɗalibinsa wato Shehi Ahmad Mai Tajul Izzi. Tun da fari dai Shehi Ahmad Mai Tajul Izzi ya bayyana a wata waƙarsa cewa Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wani ɓangare na haskensa, wanda kuma wannan ne dalilin da ya sa Malam Usman Mai Dubun Isa ya yi inkarin wannan magana, inda ya bayyana cewa ƙudurce irin wannan magana to babu makawa shirka ne. Dalilin hakan ne yasa aka shirya zaman muƙabala tsakanin sha'iran biyu, wanda kuma a ƙarshe dai babu wata fa'ida da aka samu yayin zaman. A yayin zaman dai Shehi Mai Tajul Izzi ya bayyana cewa maganar tasa tana da tushe, domin kuwa hadisi ne guda aka samo daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Malam Usman ya bayyana cewa tun da farko ma hadisin da ɗalibin nasa ya dogara da shi ba shi da isnadi, sannan ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani da kuma sahihai daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sha'iran biyu dai duk sun yi ƙoƙarin kawo dalilansu waɗanda suke ganin za su zama hujjar da za a tabbatar da cewa su ne akan gaskiya. Sai dai wani babban abin da ya ja hankalin jama'a a zaman shine lokacin da jagororin muƙabalar suka buƙaci mawaƙan su gaisa da juna. A nan ne Mai Dubun Isa ya bayyana cewa bai kamata a fara gaisawa ba har sai an kammala tattaunawar da ake yi, domin babu fa'ida a fara gaisawa alhali ba a kammala tattaunawa akan abin da ya zama shine dalilin zaman nasa a wajen ba. Wannan ne dalilin da ya sa hayaniya ta rincaɓe tsakanin mutanen biyu, domin a cewar Mai Tajul Izzi ba zai yiwu ya zauna yana gani Malam Usman Mai Dubun Isa yana kafirta shi ba. Dalilin hakan ya sa jagororin abin suka buƙaci duk masu ɗaukar bidiyo su dakata, kuma wannan ne dalilin da ya sa aka tashi zaman baran-baran ba tare da an samu wata natija ba.
Kuma ku gaisa don masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Eh, ku gaisa don masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a, ku gaisa.
Kafin a gaisa da Allah, ina zuwa. Ina zuwa. Hajiya nan ka. Masu saurare su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da aka mu bari bayan za a gaisa ba. Har sai wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata. Na rantsa da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah da ta manzon Allah.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta, fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Al'umma dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, domin a cewar wasu mutanen duka sha'iran biyu babu wanda ya kawo wani batu na ilimi yayin zaman, kawai dai an zauna an yi hayaniya ne an tashi, yayin da wasu ke cewa Mai Dubun Isa ya yi ƙoƙarin kawo ayoyi da hadisai, yayin da Shehi ya yi ƙoƙarin kare kansa da maganganun malamai. Dama dai a lokuta da dama irin wannan zaman ba kasafai yake haifar da ɗa mai ido ba, kuma ko bayan kammala zaman ma an hangi magoya bayan sha'iran biyu suna jefe-jefen duwatsu a tsakaninsu. Har yanzu dai al'umma musamman na jihar Kano na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tun bayan fara bankaɗar da fitaccen matashin nan a kafafen sada zumunta, wato Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, wanda ya zargi gwamnatin NNPP a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf da cin hanci da kuma goyawa maɓarnata baya. A baya dai Ɗan Bello ya fara yi wa gwamnatin ta Kwankwasiya bankaɗa, wanda daga baya ya ajiye makamansa ya koma ya shiru, ganin cewa gwamnatin ta fara karɓar gyara. To sai dai Ɗan Bello ya fito da sabbin makamansa akan Kwankwasiyar tun bayan matsayar da gwamnatin ta Kano ta ɗauka akan ɗan jaridan nan wato Jafar Jafar, wanda ya bankaɗo wata badakalar kuɗi ta naira biliyan 6.5. Dalilin hakan ya sa gwamnatin Kano ta maka Jafar Jafar a gaban kotu. Wannan ne ya sa Ɗan Bellon ya bayyana 'yan Kwankwasiya a matsayin marasa son gaskiya, domin a cewarsa Jafar Jafar dai shi ne ya fito musu da babban makamin da suka yi amfani da shi, wanda suka yaƙi gwamnatin Ganduje a zaɓen da ya gabata, wato dai shi ne ya yi bankaɗan nan ta faifan dala, kuma sun ji daɗi har suka yaba masa akan haka. Sai dai abin mamaki a halin yanzu don ya zarge su shine za su gurfanar da shi a gaban kotu. Tuni dai kafafen sada zumunta suka cika da cece-kuce akan wannan batu, yayin da wasu ke cewa a halin yanzu akwai abin da ya fi zancen Ɗan Bello girma, wanda ya tunkaro ɗariƙar ta Kwankwasiya.
Wato dai ana zargin alaƙa ta fara yin tsami tsakanin jagoran Kwankwasiyyar da gwamna mai ci. Ko a kwanakin baya ma dai an yi irin wannan zargi, wanda a lokacin gwamnan Kano ya fito ya ƙaryata. To sai dai a wannan lokaci wasu na ganin kamar da ƙanshin gaskiya a wannan karo, biyo bayan kalaman da gwamnan ya yi a baya-bayan nan, inda ya ce babu wani ɗan siyasa da zai iya bashi mulki, domin shi a wajen Allah yake nema. Bugu da ƙari kuma, ganin yadda gwamnatin ta Abba Gida-Gida ta mayar da 'yan shahada'u na Kwankwasiya saniyar ware a cikin gwamnati, shi ma wata 'yar manuniya ce da ke nuna irin halin da ake ciki a yanzu, yayin da wasu masu hasashe ke ganin da yiwuwar Kwankwason ya maye gurbin Abba Gida-Gida da tsohon ɗan takararsa a jam'iyyar PDP a zaɓen 2007, wato dai Ahmad Garba Bichi.